أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل وليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustapha.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, insha Allah kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya dora mana bahasinmu inda muka tsaya a zamanmu da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makala, daga farko muna taya ko murnan zagayowar ranakun maulidin Sayyida Zahra da kuma dukkanin daukacin musulmin duniya baki ɗaya.
Allah ya maimaita mu da Malam Mustapha.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A zaman da ya gabata kuna mana bahasi a cikin ya haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kasance, sai lokaci ya yi mana halin shi. Bismillah kuma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum, as'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana irin waɗannan kwanaki ɗin, ya sanya mu cikin masoya a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha na hakika.
salamullahi alaiha.
Malam Mustapha, da ya zama muna daren haihuwa a lissafinmu, kamar yadda kaga jiya mun baro ranar da aka yi auren shugaba Abdullah da Nana Amina alaihi assalam.
Na'am, na'am, kwanukan murna ne.
Wannan ya zama cewa muna tsakiya, haske ne akan haske, wanda kaga gobe mu a lissafin mu zai zama cewa shine ranar haihuwar Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
Na'am, na'am, haifuwarsa. Na'am,
Wani abu kuma da yake ya auku bisa kaddara kuma ya zama maudu'in mu, muna magana kan haihuwar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan zai zama haske kan haske akan haske.
Akan haske, haske. Na'am,
Malam Mustapha, mun yi ishara da nuni da cewa akwai abubuwa na ban al'ajabi da suka auku masu yawan gaske a haihuwar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun yi ishara da nuni mafi yawan su zaka iya ganin wasu abubuwa ne da muttafaqun alaiha ne, so ba buƙatar ya zama cewa na bijiro da su.
na'am, sallallahu alaihi wa alihi. Na'am, na'am,
Nakan ɗauki matsalolin da ya zama cewa akwai buƙatar a bayyana su, ko dai saboda akwai gumudi a zantukan malamai, ko kuma saboda Banu Umayya sun ƙirƙira wani abu da ya sauke karamar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
na'am. Sun yi aiki a kai. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda ya sa kai tsaye a magana haihuwar shi muka je kan hadisin cewa shi ɗan yana shafiyar duk wani abin haihuwa banda Nana Maryam da Annabi Isa alaihi salam, wanda mun yi ishara da nuni da a makarantar mu wannan hadisin kirkirarre ne, ba mu san da zaman shi ba, wanda ya ruwaice shi tabbatar da shi ala uhdatihi.
Na'am, na'am,
Malam Mustapha, daga cikin abubuwan da malamai suka kai ruwa rana, wanda ba za ka iya cewa a saɓani suka yi, shine yaushe aka haifi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
na'am,
Wannan wani abu ne da za ka tarar da malamai sun kawo zantuka da wani lokaci sai ka rasa sanin akan wani asasin dalilai malaman nan suka dogara gurin kawo zantukan nan.
na'am. Daban suka dogara. Na'am, na'am,
Wannan yasa aka wayi gari wasu suna ganin mutum ya iya tabbatar da ranar da aka haifi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi tabbatarwa ta hakika wani abu ne da ba zai yi ba.
na'am,
Wannan muka yi la'akari da yanda Banu Umayya suka taka mana rawa, za mu ga cewa la ba wai haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, alwala guda nawa suka ce mana manzon Allah yana yi, wanda mafi karanci manzon Allah ya alwala guda 5 a yini.
na'am, na'am. Sosai.
Amma alwalan nan sai da suka ruwaita muna kala kala alwala.
Sai da suka bata kala-kala sosai.
Malam, sallah, Wanda har yau al'umman musulmi alwala su iri ɗaya ce? Kalla.
Kalla.
Sallah shi ma sallah nawa suka ruwaita suka ce manzon Allah ne yana yi. Wannan kaga ta'abirin wani malami ya ce wallahi malaman nan sun zo sun yi saɓani sun kasa gano ranar da aka haifi manzon Allah. Wallahi ba abin mamaki ba ne. Sallar shi ma da alwalar shi sun kawo mana rudani da saɓani.
Shi da abu ne da ya faru so ɗaya sosai.
Kaga sallar da yake yi kullun da alwalar da yake yi sun kawo ma mutane rudani da kablu da ba da a cikin ta.
Sosai.
So wannan bai ɗariƙin aula ko ba a gaya ma ba ranar haihuwar shi dole rudani za su kama al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Tabbas haka ne. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yasa a dunkule akwai malamin da ya ƙoƙari ya tattara zantuka ɗin, ya ce zance na farko an haife shi ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda kaga shine mashhuri a gurin yan uwanmu Ahlus sunna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu suka ce la, a Rabiul Awwal aka haife shi amma bayan dare biyu, ba wai 12 ga wata ba.
Na'am. Na'am.
Wasu suka ce la, dare na uku aka haife shi.
Na'am.
Wasu suka ce la, 10 ga wata aka haife shi.
Na'am. A magana huɗu daga nan.
Eh, kaga biyar.
Na'am.
Biyar.
Na'am.
Kaga ta farko 12 ga watan Rabiul Awwal, ta biyu biyu ga dare na biyu a watan Rabiul Awwal, ta uku an haife shi dare na uku, ta huɗu dare na 10, ta biyar dare na 8.
12. Na'am. Biyu. Na'am. Mhm. Na'am. Na 10. Na gode.
Wani ya ce la, ku aje maganar Rabiul Awwal, a cikin Ramadana aka haife shi, 12 ga watan Ramadana.
Na gode. Na'am.
Mai littafin yake cewa wannan ƙashadda bi zalika az-Zubairu.
Na'am.
Zubairu shi ya zama shazi a wannan kadiya din na cewa a ina aka haife shi a 12 ga watan Ramadana.
Na'am. Na'am.
Ya ce illa annahu muwafiqun li qawlihi. Mai littafin yana so ya ce wannan magana ta Zubairu ta dace da magana uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa inna ummahu sallallahu alaihi wa sallam hamalat bihi ayyamat tashriki fayakunu hamluha muddata 9 ashhur ala al'adati al-ghaliba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Yace in muka ɗauki ra'ayin Zubairu ɗin nan shine ko za mu iya ce ya zama saniyar ware, shine za mu iya cewa cikin uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wata 9.
Wanda aka cewa ya hita saniyar ware. Na'am. Sallallahu.
Amma muka ɗauki zantukan da suka gabata, lalle bai wata 9 ba.
Mhm. Na'am.
Saboda haka watanni ne ba su kammala watanni 9 ba. Amma muna so mu ce haihuwar shi an cikin shi wata 9 yayi, kuma muka karɓi zancen shi cewa a ayyamin tashrik mahaifiyar shi ta ɗauki cikin shi kamar yadda shi kanshi ya faɗa, wannan kuma kaga hujja ne, saboda mai magana ɗin ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha.
Wata 9 yayi, to dole a koma. Na'am. Sosai. Ilhawani illa wahyin yuha.
So in muka bi, in dai muna so mu tabbatar da cewa cikin shi yayi wata 9, wannan na nuna akwai buƙatar mu ce Ramadana aka haife shi 12 ga watan Ramadana.
Mhm. Na'am.
Wannan kaga a nan muna da zantuka guda 6.
Na'am.
Malamin ne ya ce yaushe aka haife shi?
Na'am.
Ce wallahi a shekara a yaushe aka haife shi, abinda yake da alaƙa shekara muna da zance-zance har guda 10, Malam Mustapha.
Na gode.
Ya ce zance na farko cewa an haife shi a amul fili,
Na'am, kama huwa al-mashhur.
ko kamar wanda yake shine mashhuri tsakanin al'ummar musulmi.
Na'am.
Amma yaushe aka haife shi a amul fili din?
Na'am.
A zance na farko a nan Malam Ƙili ya ce bayan kwana 50 da zuwan waɗannan sojojin Abraha, bayan kwana 50 aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Zance na biyu ya ce lala, ba kwana 50 ba ne, wata ɗaya ne. Zance na uku ya ce la, kwana 40 ne. Zance na huɗu ya ce zuwan giwaye ya kasance 15 ga watan Muharram ne kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da wata 2 da kwanaki.
Na'am.
Zance na biyar ya ce la, bayan amul fili ne da kwana 58.
Na'am.
Wannan kaga a zance na farko mai cewa amul fili ne.
Fil. Na'am.
Zance na biyu ya ce la, wala ba amul fili aka haife shi ba, an haife shi ne da shekara 10 kafin amul fili.
Na'am.
Saboda haka shekara 10 kafin, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana ɗan shekara 10 sojojin Abraha suka.
Alaihi wa alihi. Sannan suka zo. Na'am.
Zance na biyu ya ce la, shekara 30. Wannan kaga sura shekara 10 aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Zance na uku ya ce shekara goma sha, na huɗu ya ce shekara 15.
Na'am.
Na biyar ya ce la, shekara 40 kafin amul fil. Zance na shidda ya ce la, ranar da amul aka yi wannan jeshin Abraha ɗin suka zo, a wannan lokacin aka haifi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Rannan aka yi. Na'am.
Wannan kuma ƙara'in na tarihi za su iya taimakon shi.
Sosan gaske.
Musamman wannan yasa abubuwan da suka aiku na saba ma mu'jiza ya zama cewa ba kowa ya san ina aka haifi ɗan da mu'jiza ta auku ba.
Sosai.
Wanda da a ce ana zaune lafiya ne, cikin sauƙi mutane za su iya gano ina aka haife shi.
Sosan gaske. To da ana iya gane ina ne sosan gaske, sosan gaske.
Musamman Yahuda wanda suke zaune a gurin sun zo ne kawai saboda jiran wannan haihuwar kuma da tsammanin manzon Allah ya kasance a cikinsu.
Na'am. Don jiran shi. Sosan gaske.
Wannan yasa lokacin da abin ya auku sun yi ta ƙoƙari sun yi ta ƙoƙari su gano ina aka haifi yaron da mu'ujizar ta auku.
Sun shagalta da wani abu sosai. Na'am.
Wanda kuma suna da yaƙini ba wanda zai iya ganewa in ba Abdulmuttalib ba.
Sosai.
Musamman lokacin da aka haife shi yana zaman Ka'aba. So saboda haka yana gurin da gabaki ɗaya yana ganin gidaje ɗin, saboda haka zai iya gano hasken a ina yake tasowa.
Sosai. Sosai.
So wannan zancen na shidda alhaq wal insafu qara'in na tarihi za su iya ƙarfafa shi.
Sosai.
Yace la, wannan ranar ce. In ya tabbata wannan ranar ce, wata mu'ujiza da ta auku a wannan lokacin yana nuna duk wani mushriki bai wanzu a cikin garin Makka ba kan haihuwar manzon Allah ba.
A wannan rana. Sosan gaske.
Wannan yana nuna gabaki ɗaya sai da Allah ya cire su.
Sosai.
Sannan aka kawo ban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Iya bayin Allah suka rage, kuma a wannan lokacin aka haife uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Wani sallallahu alaihi. Na'am.
Zance na bakwai ya ce la, shekara 23 bayan amul fil aka haife shi. Na tara ya ce la, wallahi a Safar aka haife shi, ba a Rabi'ul Awwal ba.
Na'am. Tofa.
Na goma ya ce la, ranar Ashura aka haife shi. Wannan ya fi zama a jibi karibi. Wannan kana ji ka san na Banu Umayya ne malam.
Shi ne shi ya hita shaz.
Yawa, ka san na Banu Umayya ne, saboda su sa al'umman manzon Allah ranar shahadar Imam Husaini alaihi salam a yi bikin mauludin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi.
Zance na goma ya ce la, ba a Rabi'ul Awwal aka haife shi ba, a Rabi'ul Thani aka haife shi.
Na'am.
Wannan a dunkule su ne zantukan da malamai suka kawo. Malamin da illa kawai shi wannan malamin ya akkada cewa lalle abin da dalili da hujja yake tabbatarwa shine an haife shi a amul fil ne, wanda kuma zai zama cewa Rabi'ul Awwal ne, a cikin Rabi'ul Awwal.
Na'am. Na'am.
Wannan zantukan mun ɗauko su ne daga wannan littafi ɗin ku haska muna, Imta'ul Asma bimalin Nabiyyi min al-Ahwal wal Amwal, marubucin littafin Muhammad ibn Ali ibn Abdul Qadir ne, Abul Abbas al-Husaini Taqiyuddin, wafati shekara ta 845, ta hakikin Muhammad Abdulhamid ne, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut ne, bugu na farko a shekara ta 1420 wanda daidai da 1990 miladiya kenan.
Na'am. Na'am.
Littafi yana da juz'i 15, a juz'i na farko shafi na 6 zuwa shafi na 7. Illa kawai mashhuri a gurin 'yan uwanmu malaman sunna wanda kuma mafi yawa akan shi suka tafi shine cewa amul fili din aka haife shi, kuma a Rabi'ul Awwal, kuma a ranar Litinin, ko mu ci daren Litinin, tunda kaga da dare aka haifi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, zai zama daren Litinin.
Na'am. Na'am. A kuma Rabi'ul Awwal. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Kaga me yasa ake cewa ranar Litinin? Wannan ba a lissafin mutanen da kaga in 12 ta wuce so dare ya riga ya shigo, wanda kaga urfin mu kuma ba haka muke ba, sai gari ya waye gari.
Na'am. Na'am, ba haka ba ne sosai.
So wannan a dunkule a daren Litinin, wanda kaga shine zai zama 12 ga wata kenan.
Na'am.
Wannan kaga shine mashhuri a gurinsu.
Na'am.
Illa kawai Malam Mustapha, mu a makarantar mu an haifi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne a amul fil da, amma ba ranar Litinin ba kamar yadda yan uwan mu ahli sunna suka tafi ba.
Na'am.
An haife shi ne ranar Juma'a, wato daren Juma'a 17 ga wata.
Na'am.
Illa ya aka yi kuka gano wannan?
Na'am.
Tashin farko akwai malaman da suke ishkali Laraba ba su da kalanda ta kiyaye tarihi.
Sosai.
Saboda haka bayan da za a yi a gano yaushe aka haifi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda in muka kalli tarihin Larabawa za mu ga cewa da gaske ba su da wata kalanda tabbatacciya ta tarihi kamar yadda malamai suke ishara, illa suna yin abin da Malam Bahaushe yake a shekarun baya.
Sosai.
Saboda wanda yawa, duk wanda ya taso yanda yake da shekarunmu Ya san da Malam Bahaushe in zai lissafi ba cewa yake an haifa a kila Januwari ko ya ce Rabi'u kaza ba, la, ba ruwan shi da kalandar musulunci.
Shekaran kaza. Sosai. Sam, sam, sam.
Me yake lissafi da shi?
Sosai.
Me ya auku?
Wata hadisa.
Yau wani abu da ya auku.
Sosan gaske.
Za a ce lokacin yan Bukhari aka haife shi, ba wannan Bukhari ya ba, Bukhari ya ta farko.
Sosai, sosai. Buhari ya ta farko, na'am, sosai.
Yau lokacin yan Bukhari aka haife shi ko kashe Murtala wa wanda ya san Malam Bahaushe ko lokacin Shagari, za ka ga cewa da wata hadisa suke lissafi.
Na'am, ko lokacin Shagari haka, haka suke.
Wani abu da ya auku muhimmi a gurin shi suke lissafi.
Sosan gaske. Na'am. Sosai.
Larabawa da wannan suke lissafi.
Mhm, mhm.
Duk wani abu da ya auku muhimmi akan asashin shi suke lissafi.
Gina lissafi.
Illa kawai wannan yasa kowace kabila tana da lissafinta da take.
Mhm.
Tunda wani abu da yake muhimmi a gurin wata kabila, wata kabila zai zama ba wani muhimmi ba ne.
Mhm. Ba shi ba ne muhimmi.
Kaga zai zama wasu kila wani babban ya mutu a cikin manyan kabila, so za a ce lokacin da wane wane, kaga daga wannan za su yi lissafi, wanda a wata kabila zai zama shi ba shi ne babba ba.
Mhm. Shekaran wafatin wani. Mhm. Sosai. Sosai.
Wani lokaci kuma da yaƙin da suke yi tsakaninsu, yanzu shekara 2 da yaƙin da aka yi tsakanin kabila wance da wance,
Sosai. Da wance, musamman da yake suna rayuwa lokacin yaƙi.
suna rayuwa lokacin yaƙi kuma ba sa yafe jini.
Sosai. Sosai.
Illa kawai lokacin da Abraha ya zo da sojojin shi, wannan hadisa ɗin zuwan tsuntsaye da ta zo sai ya zama wani abu ne da ya saba ma al'ada, kuma wani abu ne da ya ba Larabawan Makka kima da daraja.
Na'am. Mhm, mhm. Sosai. Kuma abu ne da yake kowa ya abin nan ɗin shi.
Ka gani, wani abu ne da ya auku
Bai shafi wata ƙabila ban da wata ba.
yawa, wani abu ne da ya auku da a bisa lissafi na ɗaya a tara da ɗaya shine garin Makka ya rukuce.
Na'am. Sosai.
Amma Abdulmuttalib ya je ya ce a bashi raƙumman shi. Abraha yake ce mai, na yi tsammanin ka zo ka nemi in sassauta ma iyayen gijinku, kai in ruguje ma ubangijinku a ɗaki.
Mhm.
Ya ce la, ni mamallakin raƙumma ne, wannan ɗakin yana da ubangijin da zai iya kare shi,
Raƙuma ne. Sosai. Shi kuma shi zai kare ɗaki ne.
shi zai kare ɗakin shi. Wannan yasa da aka bashi raƙumman shi ya je bakin ɗakin ya gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai.
Wannan yana ƙara tabbatar da cewa muwahhidi ne. Ya gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa mu bayinka ne mazauna haraminka, ga abin da aka zo, Allah subhanahu wa ta'ala ka kare ɗakinka.
Na'am. Mhm.
Kawai yana cikin yin addu'a ɗin kawai sai ya ga tsuntsaye sun zo sun yi ɗawafi.
Na'am.
Tsuntsayen suka je, da suka je a lokacin giwa ta zo za ta shiga, ba a bari ma ta shiga cikin garin Makka ba. Daga nan giwar ta yi wurgi da Abraha.
Mhm.
Bayan ta yi wurgi da shi, tsuntsayen suka zo, tsuntsayen suka yi kewaye, wanda ya sa duk wani doki da wata giwa da take a gurin sai da ta sauke wanda yake sama.
Na'am.
Wanda kaga ba su sako duwatsun ba ta yanda ya shafi dabbobi da ba su yi laifin komai ba. La, sai da suka yi kewaye, guri ya yi duhun da Allah ya ba abin nan dabbobin umarni su yi wurgi da waɗanda suke a sama, duk suke wurgi da su.
Mhm. Bin. Mhm, mhm, mhm.
Sai ya zama tsuntsayen iyawa suka jefa waɗanda suka zo.
Waɗanda suka zo don yaƙa. Sosai.
So wannan yasa wani abu ne da ya auku a tsare kuma ya saba ma al'ada.
Sosai.
So wannan sai ya zama daga lokacin sai suka mai da shi kalandar su ta lissafi.
Sosai.
So bina'an akan wannan, wani abu ne da yana da sauƙi a iya gano lokacin da aka haifi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Ta yaya? Wanda muka kaddara su Larabawan daga wannan suka samu lissafi, kuma kamar yadda dalilai suke tabbatarwa haka ne, ba su da kalanda.
Mhm. Sosan gaske.
Amma akwai mutanen da suke tare da su da suna da kalanda, waɗanda suke da kalandar kuma za a iya gano hadisa ɗin da ta auku ta Ashabul Fil yaushe ta auku daidai da shekarunsu.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan yasa malamai suke cewa muka yi la'akari da lissafin miladiya,
Mhm.
zai zama cewa shekara ta 570 ya zama cewa wannan hadisa ɗin ta auku ta Ashabul Fil.
Na'am. Ta faru sosai. Na'am.
In muka zo muka yi la'akari da yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, za mu ga shekara miladiya shekara ta 632.
Mhm. Na'am.
Wannan yake nuna cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara shi nawa a duniya a wannan lissafin?
Na'am, shekara 40. Na'am, ya 60.
62.
Na'am.
62.
Mhm.
Tunda kaga miladiya aka haife shi shekara ta 70, ya bar duniya shekara ta 60 da 32.
Mhm. Mhm.
Wannan ka cire me zai saura? Shekara 60.
Na'am.
So a wannan ya aka samu wannan lissafi din bisa la'akari da ƙara'in cewa yaushe ya hijira. Muka yi la'akari ya shekara 40 aka aiko shi ya isar da sako, wannan shekarar hijirar shi a miladiya duka malamai sun bayyana.
Na'am.
Wannan yasa suka kai ga natijar cewa lalle a amul fil din aka haife shi saboda qara'in.
Sosai. Na'am.
Illa kawai me yasa kuka karɓi wannan natija din?
Natija sosai.
Tunda ku da kanku kun faɗa cewa akwai saɓani tsakanin malamai.
Tsakanin malamai sosai.
Da wani dalili kuka rinjayar da cewa amul fili aka haife shi kuma 17 ga Rabiul Awwal?
Kuka yi da wannan akan wancan sosai. Na'am.
Muka ce dalilinmu wannan shine mutanen da suka ba mu labari.
Sosai.
Mutane ne na farko 'yan gida.
Na'am. Ka ku ga tunda su 'yan gida ne, su suka kowa sani.
So 'yan gida ne, wannan a bisa ɗabi'a zai zama cewa labaran takkete abin nan juz'iyat ɗin labaran da suke cikin gidansu sanka sanka sun fi sauƙi a ce su suka san su akan wanda yake waje.
Sun san da su bisa ga sosan gaske.
Saboda haka 'yan gida suka ba mu labari.
Na'am.
'Yan gidan nan ba wai kawai 'yan gida ba ne da wani zai iya cewa ai zai iya yiwuwa ce 'yan gida su ba da labari kuma ba haka ba ne, kuma yana aukuwa. Mun ce lala, mu 'yan gidan da suka ba mu labari 'yan gida ne da suna da siffofi da kowa duk mai karɓa sunan al'ummar musulmi ya yarda da waɗannan siffofi ɗin.
Sosai. Ya yarda da su sosan gaske sosai.
Siffarsu ta farko cewa malamai ne. Ba wani wanda yake shakka waɗannan imaman ahlul baita alaihi salam ba malamai ba ne.
Alaihi wasallam.
Ba wani wanda yake shakka wannan.
Babu.
Kowa ya yarda cewa malamai ne. Saboda haka wanda ya ba mu labari ɗan gida ne kuma malami.
Sosai.
Kuma ko malami a zamanin shi zai zama daraja ta farko a cikin malamai.
Ta farko sosai.
Na biyu, kowa ya ittifaki da cewa bayin Allah ne. Saboda haka ba a tsammanin wani san rai ya gangaro daga gare su.
Ya bijiro da gare su sosai.
Na farko 'yan gida ne, na biyu malamai ne, na uku kuma amintattu ne.
Na'am.
Akan wannan asasin yasa muka rinjaya cewa amul fili aka haife shi kuma a 17 ga Rabiul Awwal.
Na'am. Na'am.
Me yasa? 'Yan gida suka ba mu labari kuma 'yan gidan da malamai ne kuma amintattu.
Na'am.
Bal ma mu a itikadin mu masu mai ne.
Na'am.
Saboda haka rudanin yaushe aka haife shi ba zai yi a gano ba, mu ba ta shafe mu ba alhaku wala insafa.
Sosai.
Saboda a itikadin mu waɗanda suka ba mu labari masumai ne, ba zai yi su yi kuskure ba.
Ma'asumai ne. Na'am.
Wannan ya sa Allah subhani ku haska mana ibara shi bayan ya kawo abin nan yake cewa walamma kana shi'a yanquduna akhbara ahli albayti fala budda min al-iqrar bi anna ma yanquluhu haula ويكتبونه من تفاصيل تتعلق بحياة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم هي أقرب من غيرها إلى الحقيقة لأنها مأخوذة عن أقربائه وأبنائه.
Alaihi. Na'am. Na'am.
Me yasa Allah subhani kuka tafi cewa amul fili aka haife shi kuma ranar Juma'a 17? Yace saboda mu muna nakaltowa ne daga 'yan gida, wanda babu shakka 'yan gidan nan malamai ne, amintattu ne, so kuma ga su 'yan gida.
Na'am.
Wannan abin da yake da alaƙa da sanka-sanka na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da suka ba da labari ya fi kusa da gaskiya akan abin da wani sai ba da labari.
Sallallahu alaihi wa alihi. Wani zai ba da sosai.
Da a ce jahilai ne za a iya cewa ai ba mabasana ba ne, lala malamai ne, kuma kowa yana ikirari da malantakarsu, amintattu ne.
Eh, sosai. Amma dai siffansu ta kasantuwansu malamai sosai.
So saboda haka lokacin da suka zo suka ba da labari, wannan yana nuna maganar su a karɓe ta ya fi kusa ga waƙi'u da reality akan waɗansu.
Na'am.
Illa yanzu to ya za ku yi da maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa an ɗauki cikin shi ne fi ayyamin tashrik?
Na'am.
Wannan maganar bayan ɗiƙo anil hawa ne, in huwa illa wahyu.
La wahyuha.
Yake cewa abin da ya tabbata mu a gurin mu ayyamin tashrik na wani wata.
Sosai.
Yace abin da ya tabbata a bahasi ayyamin tashrik na watan Rajab.
Na'am.
Saboda haka in ya zama na watan Rajab ne, muka ɗauki 17 aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a Rabi'ul Awwal, zai zama cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai zama wata 8 ne da kwanaki, bai kammala tara ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi. Na'am, bai kammala tara ba. Na'am.
So saboda haka ba mushkila ba ne. Saboda mushkila shine a zo a fara cewa cikin nan bai kai wata 6 ba ko ya wuce shekara.
Sosai.
Amma daga wata 6 abin da ya sama wannan ba wani mushkila.
Yana daidai da a haife shi kuma ya rayu sosai.
Yana wannan ya iya yiwa a haife shi, ya iya yiwa a haife shi.
Sosai.
Saboda haka a daidai da wannan lissafin zai zama shekarar shi 62, sannan a cikin shi an ɗauke shi wata 8 ne da kwanaki wanda Nana Amina salamullahi alaiha ta haife shi.
Na'am. Salamullahi alaihi.
Wannan kaga zai zama cewa a kadiya ta janibinmu zai zama cewa ba tana da sauƙi, alhaƙu wal insafu.
Mhm.
Waɗannan aqwalu me yasa muka aje su?
Mhm.
Saboda iyalan gidan Annabi
Alaihim afdalu salatu wassalam.
sun ce muna a amul fila aka haife shi, kuma a 17 ga Rabiul Awwal.
Na'am. Na'am.
Amma mu ba muna cewa kada wani ya karɓi nashi ba, la la, ba mu da rigima da wannan.
Mhm. Mhm.
Ba mu ce wani ya zo ya ce ba zai yi a gano ba, la mushkila. Dama in kana a sunna dama za ka iya faɗar haka. Me yasa?
Sosai.
Saboda zantuka kuke da su barkatai ga sunan, masha Allah wa barakallahu.
Sosai, nan da can, nan da can.
So saboda haka dole ya zama, amma mu muna da wannan iskaliya din, kalla ba mu da ita.
Sosai.
Mu 'yan gida kuma 'yan gida malamai amintattu suka ba mu wannan labari din. Wannan yasa mashahuri a makarantar mu shine amul fil, kuma a Rabi'ul Awwal, a 17 ga Rabi'ul Awwal.
Na'am. Sosai.
Tare da cewa akwai malamai waɗanda suka zama saniyar ware a makarantarmu da suka ce 12 ga wata ne, kamar Kulaini marubucin Usulul Kafi.
12 ne sosai. Na'am.
Wannan yasa a makarantarmu wannan saɓanin tsakanin 12 da 17 ya zama a sai da Imam qaddasallahu nafsahu zakiya ya mai da shi haɗin kai maimakon saɓani.
Zakiya. Sosai.
Sai ya zama mauludi yaushe muke farawa?
Saɓani sai yi ƙoƙari tun daga 12 ya sai ya tuƙe sosai.
Daga 12 ake farawa mu ƙare nawa? 17. Sai ya zama cewa an yi jam'i tsakanin 12 da 17.
Na'am. Na'am.
Wannan ina bayyana shi ne saboda ya bayyana a fili ga masu kallon mu, mu yaushe muka yarda aka haife shi da kuma me dalilin mu.
Na'am.
Dalilin mu ƙwaya ɗaya ne rak.
Sosan gaskiya. Faɗar sosai.
Waɗanda Ahlul Baiti su suka ba mu labari, kuma 'yan gida ne, kuma malamai ne, kuma amintattu ne, bal ma a itiqadin mu masumai ne.
Na'am.
So saboda haka zancen su a gurin mu hujja ne, ba mu ce a gurin wani ya zama hujja ba, amma la aƙalla ko a gurin Ahlus sunna sun san magana waɗannan mutanen amintattu ne, ba wanda yake shakka akan zaman su amintattu, ba wanda yake shakka akan malantar su.
Na'am.
So in ya tabbata sun ba da labarin cewa 17 aka haife shi, wannan bai ɗariƙin aula su aje zantukan sauran malamai su karɓi na 'yan gida malamai amintattu, shine abin da ya kusa da waƙi'u da reality.
17 ne magana su karɓi na waɗannan sosai. Tabbas.
Wannan maganar a ina ta zo, Malam Mustapha?
Akramakallah.
Asira al-Muhammadiyya, dirasa tahliliyya lisira al-Muhammadiyya ala dawil kitabi was sunna wa tarikh as-sahih. Ustaz muhaqqiq ne Sheikh Ja'far As-Subhani,
Na'am.
Dr. I'dad ne na Dr. Yusuf Ja'far, ta'aribi ne na Sheikh Ja'far Al-Hadi, bugu na 9 shekara ta 1438 a bugun mu'assasa ɗin Imam Sadiq alaihi salam, shafi na 30.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka Malam Mustapha, abin da yake da alaka da shekarar haihuwar shi da watan haihuwa da ranar haihuwa, insafi mu makarantar mu baya da wani gumudi da cece kuce na a zo a gani, sai dai kawai bahasi na malamai, musamman ma akan miladiyan, ana so a maida ita ya zuwa ga miladiya.
Mhm. Na'am. Na'am. Wani saba na'am sosai. Mhm, mhm. Sosai.
So musamman tun da kaga a wancan lokacin su suna da kalanda.
Sosai, miladiya suna da kala sosai.
So wannan hadisa din ta amul fil yaushe ta auku da hijiran manzon Allah da muhimman abubuwan da suka auku, wannan duka ƙara'in suna ƙara tabbatar da cewa lalle a amul fil aka haife shi, kuma a Rabi'ul Awwal din, kuma 17 ga Rabi'ul Awwal.
Sosai. Suka faru a wannan lokaci sosai. A amul fili aka haife shi sosai. Na'am.
Wannan yasa malaman sun kai ruwa rana gurin samu ƙara'in din, su ce muƙaddara cewa ba ku karɓi abin da muka faɗa, 'yan gida suka ba mu labari ba, mu zo a duba ƙara'in wani zance suke tabbatarwa.
Mhm.
Wannan malamai sun yi wannan aiki ɗin, Allah ya saka musu da alheri.
Da alkhairi.
Babu buƙatar in yi wannan aikin, Malam Mustapha, wannan kawai zan bar shi ya zuwa ga 'yan uwa su je su bincika.
Insha Allah. To da yake kuma suna ce mana ma lokacin hutu ya yi halin shi insha Allah.
To malam, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makala, mun ji bahasi yadda haifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta kasance, wanda kuma tambayan da za ta iya bijirowa da kanta a nan shine ya shayarwa shi ta kasance. Bismillah kuma malam.
To Malam Mustapha, kamar yadda na ishara, mukan ɗauki maudu'ai ne da zahiri akwai cece kuce akai, bal wani lokaci Banu Umayya sun shigo a ciki, sun yi aiki a kai.
Na'am. A kansu sosai. Sun yi aiki akan sosai.
Wannan saboda ya zama cewa mun bayyana abin da muka yi imani da shi da kuma dalilanmu na imani da shi.
Mhm. Na'am.
La ba kuma kamar yadda na faɗa miraran wata kiraran, ni ban yi imani da aƙidar Lalle ilalla da abin da na aƙidantu da shi dole sai wani ya aƙidantu da shi kafin ya zama musulmi. Bala za ka ga mu a makarantar mu ba wannan insafi.
Na'am. Na'am.
Amma wani yana da wannan aƙida, za ka ga baƙuwar haure ne, aƙida haure ce ya ɗauko ya kawo muna.
Sosai. Sosan gaske.
Illa mu abin da aka gina mu, nahnu abna'ud dalil naduru ma ad-dalil haythu ma adara.
Na'am. Dalil haisu madar. Na'am.
Wannan na farko. Na biyu, ba wata mas'ala ko mecece wacce ba za a iya ɗora ta a teburin bahasi ba.
Na'am.
Wanda yasa a makarantar mu ba mu yarda da cewa mutum ya zo ya ce ya yi imani da Allah ba haka kawai.
Na'am.
Me yasa ka yarda akwai Allah? Ba dalili. La, mu ba mu yarda ba. Yana da buƙatar yarda shi da akwai Allah ya kawo dalili.
Na'am.
Me yasa Allah nan ya zama ɗaya? Wani abu ne da yana da buƙatar dalili. Akwai ranar kiyama ko babu? Wani abu ne da yana da buƙatar dalili.
Na'am.
Akwai annabtaka ko babu? Wani abu ne yana buƙatar dalili.
Na'am.
Me yasa manzon Allah ya zama annabin ƙarshe? Wani abu ne da yana da buƙatar dalili.
Yana buƙatar dalili sosan gaske.
So waɗannan zaka ga asullan addini lazimi ne a gurinmu ko mutum ya zama da hujja da dalili ya imani da su.
Mutum ya zama.
Illa kowa daidai da martaba shi da dalilan da zai iya dogaro ya zuwa gare su.
Na'am. Da sosai.
Muhimmi dai dole ya zama yana da wannan dalili na tabbatar da asalin aƙida.
Wannan dalili sosan gaske. Sosai.
So wannan kaga in ya zama cewa akan Allah da kaɗai ta kashi, akan manzon Allah da kiyama, an ce sai ka nemo dalili.
Na'am.
Wannan yana nuna ka'ida ne, komai ka ɗora hannunka fa dole ya zama akwai dalili.
Ya zama kana da dalili a kai sosai.
Wannan ya samu aƙidar da muka yi imani da ita, alfahamu summa al-imanu.
Na'am. Na'am.
Mu ba mu yarda da al'imanu ba summa alfahamu ba.
Imanu ba sun malfahmu.
Duk abin da ka ji an ce kawai ka yarda nan gaba za ka gane, ka neme shi, ka ɗauki wannan abin ka samu bango mai kyau ka buga shi.
Na'am.
Wallahi akwai lauje a cikin ɗaki. Me yasa za a ce kai imani daga baya ka gane?
Na'am. Ka gane dai.
A ganar da kai sannan kai imani mana.
Tabbas.
Wannan duk wani abu da za ka zo ka ce muna wai yi imani daga baya za ka gane ina aka dosa, wannan mu a makarantar mu bayi da kima, bayi da daraja, Malam Mustapha.
To in mutum ya gane ba daidai, in daga baya mutum ya gane ba daidai ba ne, gaskiya cace ce gaskiya.
Wannan yana nuna caca ce malam, caca ce, wallahi caca ce. Sai za ka je lahira Allah ya ce ya aka yi? Ce wallahi Allah na yi imani. Da wani dalili? Wannan ko menene ma damar baka gane ba kar ka yi imani da shi.
Na'am.
Wannan ka'ida ce da muka yi imani da ita. Wannan kuma ma al'asafi shadi wani lokaci har da yan shi'a zaka tarar da su. Wallahi maulana zaka ga alfahamu ne sun mal imanu.
Suna
Maulana wannan zaka ga al'imanu sun mal fahamu ne.
kuma kaga shi yasa ake ta samun matsaloli, ana ta samun matsaloli sosai sosan gaske.
Wallahi wannan yasa suke shan wahala. Wanda na faɗa miraran wa tikrarin, shi karatu daɗi yake da shi.
Na'am.
Babban amfanin shi Malam Mustapha, zaka yi addinin ka da yanci.
Da yanci sosai gaske.
Zaka yi da yanci.
Na'am.
Zaka ɗora ƙafarka a gurin da ka fahimta kuma zaka iya tabbatar da shi. Wannan kuma ni na faɗa miraran wata kirarin, Allah shine shaidata.
Sosan gaske. Na'am.
Wallahi ban zo hauza na yi karatu ba sai dai kawai ina so in rayu da yanci Malam Mustapha. Duk abin da na ɗora hannu na imani da shi zan iya karewa.
Na'am, kuma shi ne. Na'am.
Abin da ban gane ba ban shikenan, ba ruwana da shi Malam Mustapha.
Sosai.
So mu ba mu yi imani da cewa akwai wata mas'ala a duniyar musulunci da ba za a tattauna ba.
Na'am.
Kowace mas'ala za a iya tura ta a teburin bahasi.
Na'am.
Abin da dalili yake tabbatarwa mu zuwa gare.
A ɗauke shi sosai.
Ba mu yarda da cewa al'imanu sun malfahamu ba. Kai imani daga baya ka gane me ake cewa. Mu ba mu yarda ba.
Na'am.
Mu abin da muka yarda da shi gane, in ka gane sannan ka yarda. Ba ka gane ba malam ka yarda. Har a gurin Allah kana da uzuri. Ban gane ba ban yarda ba. Wanda ya gane ya ce shi ya gane, la mushkila.
Ya shi ya gane sosai.
Duba lahu wa husnul ma'ab, ya gane. In ya ce la shi imani zai daga baya gane, la mushkila, kana da yanci da wala. Amma ni zan yi haka, kalla sun ba alfu kalla.
La.
Wannan muqaddima bahasi da ya zo a nan shine cece ku ce akan suwa suka shayar da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Zaka ga tashi farko, abu na farko da zaka iya cewa ya tabbata a duniyar karatu shine mahaifiyar shi Nana Amina salamullahi alaiha ita ta fara shayar da shi.
Salamu. Na'am.
Illa kwana nawa ta shayar da shi,
Wani lokaci ta shayar da shi tsawon sosan gaske.
nan ne bahasi tsakanin malamai. Kwaska mana wannan ibara ya ce waja'a anna ummuhu arda'athu sallallahu alaihi wa sallam 9 ayyamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Aqulu an uyun al-ma'arib 7 ayyam.
Na'am.
Wa fil imta annaha arda'athu sallallahu alaihi wa sallam 7 ashhur.
Na'am.
Thumma arda'athu Thuwaiba ayyaman qala'il.
Na'am.
Zancen farko ya ce Nana Amina, za mu iya cewa mun tattara zantukan nan muttafaqun alaihi tsakanin wannan zantukan kada Nana Amina salamullahi alaiha ta shayar da shi.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Zance na farko ya ce 8. Zance na biyu ya ce la 7. Zance na uku ya ce wata 7.
Na'am.
Bayan nan sannan Thuwaiba ta shayar da shi ɗan kwanaki.
Na'am.
Wanda kaga insafi bahasi tsakanin 9 da 7 ne.
Na'am.
9 da 7 ne, tunda a bisa al'adar Larabawa akan yi raɗin suna a taron raɗin suna wanda a ƙa'ida ta addini kaga lokacin da aka haifi yaro ake same shi suna.
Na'am. Sosai.
Wanda mun karanta cewa Nana Amina salamullahi alaiha tun a lokacin da aka haifi manzon Allah aka sanya mishi suna.
Alaiha sosai. Aka raɗa mishi sunan shi sosai.
Wannan kuma mu a makarantar mu haka ake. Ba wani maganar a cewa ba sunan ɗa wai sai an yi sati, la, ba mu da shi insafi.
Na'am.
Amma kawai na wasu ne dai yan makarantar mu wasu suka ɗauka suka mai da shi nasu, amma alhaƙu wal insafu me yake makarantar mu ranar da aka haife shi. Wannan yasa ana haihuwa wanda yake rayuwa a gurin da yan makarantar suke da yawa.
Sosai ran. Sosai zaka je zai ga sunan shi.
Ana haihuwa za a ce me ka sami shi suna, saboda ga sunan shi, amma wani sai an yi sati za a sami shi suna. Alhaƙu wal insafu mu ba mu da shi, ban ce wasu ba su da ba, eh ba mu da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa ranar 7 Abdulmuttalib me ya ƙara akkadawa wannan sunan dai da Nana Amina salamullahi alaiha ta sanya mishi.
Ya maimaita sosan gaske.
Kaga bayan raɗin suna so za a zo bahasin menene a kasuwar masu karɓar haihuwa.
Na'am.
Wanda in ka lura tsakanin raɗin suna da wannan kasuwar na masu shayarwa, za ka ga tsakanin kore a ce Nana Amina salamullahi alaiha ta shayar da shi kwana 7 ne, ko kuma a ce kwana 9.
Na'am.
Kwana 9. Musamman da ya zama Halimatu Sadiya, me yasa tunda ta zo an kwashi yara? Saboda ta makara. Yawa jakin su ya mutu, abin hawan su ya mutu a hanya. Wannan zan zo ba hasin shi mai dalilan mu.
Na'am. A wani sosai.
Yawa. So wannan insafi ba hasi tsakanin kwana 7 ne Nana Amina salamullahi alaiha ta shayar da shi da kwana 9.
Na'am.
Amma wata 7 wannan insafi qara'in da dalilai a makarantar mu ba sa taimakon shi.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna mace ta farko da ta shayar da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ita ce mahaifiyar shi Nana Amina salamullahi alaiha.
Sallallahu alaihi wa alihi. Salamullahi.
Wannan a ina ya zo? Asira alhalbiya, marubucin littafin Ali ibn Ibrahim ne, ibn Ahmad Alhalbi Abul Faraj, a wafatinsa shekara ta 1400, 1044 afwan, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, bugu na biyu shekara ta 1427.
Na'am. Na'am.
Littafin yana da juzi 3, juzi na farko shafi na 129.
Na'am.
Mace ta biyu da malaman nan suka kawo suka ce ta shayar da shi ita ce Suwaiba. Suka ce daga cikin waɗanda ta shayar da shi akwai Suwaiba.
Na'am.
Illa akwai malaman da bayan sun tabbatar da cewa Nana Amina da Suwaiba da Umma Aiman suka shayar da su, sun tabbatar da imaninsu baki ɗaya.
Sosai.
Wannan a makarantar mu za ka ga akwai wasu malaman da sun yi tasamuhi cewa zai iya yiwa Suwaiba ta shayar da shi.
Na'am.
Akwai waɗanda suka ce la wallahi ƙara'in har a duniyar sunna suna tabbatar da cewa akwai alamar tambaya fa mu ce Suwaiba ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Ku haska mana wannan ibara, yake cewa wa kana Thuwaiba maulatu Abi Lahab ibn Abdul Muttalib arda'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ayyaman qabla an ta'khudhahu Halima min laban ibn laha yuqalu lahu Masruh wa arda'at qablahu Hamza ibn Abdul Muttalib wa arda'at ba'dahu Aba Salma ibn Abdul Asad al-Makhzumi.
Na'am. Mutallabi. Na'am. Na'am.
Masu kallon musila akari da ibara ne. Wace Suwaiba wace kuyanga ce ta Abu Lahab, shi kuma Abu Lahab dan Abdul Muttalib ne, ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasu kwanaki.
Na'am. Na'am. Sallallahu.
Kaga me wannan ibarar bai haddade muna kwana nawa ta shayar da shi ba.
Sosai.
Yace yaushe ta yi wannan shayarwa? Yace qabla an ta'khudhuhu Halima, kafin Halimatu Sa'diya ta karɓe shi.
Halima. Na'am.
Wannan malamai suna bayanin bayan Halima ta karɓe shi ba wani wanda ya ƙara shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda haka Thuwaiba ta shayar da Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne Kafin waɗannan kwanakin, tsakanin 7 ko 8, tsakanin 7 ko 9, tunda ranar raɗin suna zai zama 7 ga wata ne.
Na wa'insu kwanuka. Halima. Mhm. Mhm.
Kasuwar waɗannan a lokacin masu karɓar yara suke zuwa bayan an gama raɗa suna.
Sosai.
Dama suna nan ake raɗa suna, ana gamawa za su shiga karɓa. To ƙarshe ƙarshe ya yi yawa ka ce 8, ka ce 9.
Sosai. Sosai.
So saboda haka zai zama cewa tsakanin kwana 9 ta shayar da shi.
Na'am.
So amma bayan Halimatu Sadiya ta zo ta karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Na'am.
Thuwaiba ya ake ta shayar da shi?
Mhm.
Suka ce tana da ɗa Masruhu. Wannan Masruhu ɗin, albarkacin ɗanta Masruhu yasa ya zama tana da ruwan nonon da za ta iya shayar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kafin ta shayar da manzon Allah, sun ce ta shayar da Hamza ɗan Abdul Muttalib, sannan ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ta shayar da Aba Salama, wanda yana nuna da nonon wannan ɗanta mutum nawa ta shayar?
Mhm. Na'am. Mutum uku.
Mutum uku: manzon Allah da Hamza da kuma Abu Salama.
Mhm. Na'am.
Wani abin da waɗannan malaman suka faɗa.
Suka nakalta, na'am.
Wannan malamin a ina ya zo? Ko haska mana Ansabul Ashraf, marubucin littafin Ahmad ibn Yahya al-Baladhuri ne, a wafatinsa shekara ta 279, ta hakikin Suhail ne, bugun Darul Fikir Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1417, wanda daidai da 1996 miladiya.
Mhm.
Littafin yana da jizi'i 13, jizi'i na farko shafi na 94.
Na'am.
Illa ruwayoyin cewa Thuwaiba ta shayar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, insafi, tadabburi da bin kwakwafi yana nuna akwai alamar tambaya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wannan yasa al'allama Ja'far Al'amuli
Na'am.
ya ce wallahi ni wala ban yarda Suwaiba ta shayar da manzon Allah ba.
Na gode.
Wannan yasa ya ce ‘yan uwan manzon, ya yi unwani mai suna ‘yan uwan manzon Allah na shayarwa.
Na'am.
Ya ce yuqal, tun daga nan ya gaya ma bai yarda ba, ana cewa, saboda shi a gurin shi yake faɗa, malam Kili ya faɗa cewa Aba Salama ya kasance ɗan uwan manzon Allah ne na shayarwa.
Shi eh shi na'am. Mhm.
Wa akhuhuma minha aidan Hamza ibn Abdul Muttalib, arda'atuhum Thuwaiba maulatu Abi Lahab bilaban waladiha Masru.
Na'am.
Yace malaman nan suka zo suka ce mana daga cikin ƴan uwan shayarwar manzon Allah da Thuwaiba ta shayar akwai Hamza, akwai Abu Salama.
Na'am.
Yace haka suke cewa.
Na'am.
Da wani nono ta shayar da su? Nonon da ta samu ta hanyar ɗanta Masru.
Na'am.
Yace wa qad taqaddama qawluhum, na gabatar muku da zancen su sun ce Suwaiba ta shayar da shi ayyaman, wani kwanaki.
Mhm.
Yace wa nahnu nashukku fi zalika.
Na gode.
Wannan cewa da kuka yi Thuwaiba ta shayar da shi ayyaman ɗin, ni fa ina da alamar tambaya akai.
Ayyaman ɗin. Mhm.
Yace ina da buƙatar lokaci a dunkule in kawo dalilai na me yasa ban yarda Suwaiba ta shayar da manzon Allah ba.
Na'am.
Wannan yasa ya ce irda'u Thuwaiba lir rasul la yasihu.
Na'am.
Maganar cewa Thuwaiba ta shayar da manzon Allah wani abu ne da bai tabbata ba.
Bai inganta. Mhm.
Me dalilanka? Musamman ga ka ana ma laqabi da al'allama al-muhaqqiqu.
Allama.
Ce la mushkila, barin zo ta kawo ma dalilai na, ba magana ce da na faɗa saman iska ba.
Na'am.
La, mu ƴaƴan ahlul baiti ne,
Mm.
ƴaƴansu ne na jini, kuma ƴaƴansu ne na menene? Na karatu da hujja.
Sosai.
Ya ce me yasa ban yarda Suwaiba ta shayar da waɗannan mutanen ba? Ya ce musamman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce abubuwa ne da duniyar karatu malamai suka rubuta, waɗannan abubuwan su suka haifar min da shakka.
Mhm.
Wannan kuma a matsayina na malami ina da yanci da walwala in yi shakka.
Sosai.
Wani zai ce wallahi kowa yana faɗa, ce sun ma maza kowa yana faɗa. Abu nawa mutane suke faɗa da sunan ya tabbata, amma in ka zo duniyar karatu bai tabbata ba.
Amma shi iska na'am, bai tabbata ba. Rubba mashhurin la asala lahu.
Wallahi la asala lahu.
Sosai.
Wannan tsakanin baka guda biyu.
Na'am.
Yau wata nukta latifa a ajin mu ana magana haka aka kawo bahasin hijabi.
Na'am.
Cewa wannan sunan hijabi a ina aka samu shi?
Ya aka bashi wannan?
Allah ne ya bashi suna hijabi ko manzon Allah ne?
Na'am, ko kuma al'umma suka bashi?
Ko al'umma suka bashi. To shi da wadda malami la ayal qur'ani wala hadisi, ba gurin da Allah ya ce a samu wannan suna hijabi.
Sosai.
La bal ma ya ce ma'ana mummuna yake da ita.
In aka kira shi hijabi.
In aka bashi suna hijabi. Ni ba na so in yi bahasi ba.
Na
Ni na so in ce mu a makarantar mu muna fa da wannan yancin wallahi.
Ba wai don al'umma ta yarda da wani abu ba ta tahi a kan shi sosai.
Ba la la la, amma duk dan me ake faɗa? Hijabi ake faɗa, ya ce wala ba wani dalili la alqur'ani wala a sunna.
So.
A da gaske mu Allah da manzon Allah sun ce mace ta suturci al'aurata, amma sunan shi hijabi? Allah ne ya ce muku sunan shi hijabi ko manzon Allah?
Dama Allah ce yi yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina.
Kaga alqur'ani kadan bayan da aka bashi sunan hijabi.
Sai na'am.
Yace wallahi a hadisai ba wani dalili mai cewa sunan shi hijabi. Wannan tsakanin baka guda biyu, ba na cewa daidai ne ko ba daidai ba ne. La, ni ina so in ce dan abu ya shahara fa, ba fa shi yake nuna fa daidai ne ba fa.
Na'am. Ya shahara. Daidai ne sosai sosai.
Wallahi malam, akwai lokacin da aka bani aiki, kasan muna da wata mabiya makarantar mu sun sani, muna da wata addu'a, radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan wa bil ka'bati qiblatan wa bil qur'ani kitaban wa bi aliyin imaman zuwa zuwa.
Sosai. Na'am. Ne bi Muhammad. Ne sosai. Na'am.
Allah, wani malami ya zo ya ce wannan shahararren al'amari.
Na'am.
Malamin mu ya ce juje je ka nemo ina ya zo mu ya zo.
Daga
Malam na tafi ne ta yawo ne na je wala ban samu ba. Ya ce dama na san babu, ba wani guri, ba wani hadisi ingantacce da wannan addu'a ta zo.
duk gararan ban da mutum zai yi cikin littafai.
Kawai na bawan Allah ne ya samar da ita, da gaske tana da kyau, amma a imani suka koya ta lawala ba wani dalili. So wannan mu a makarantar mu, amma kuma za ka ga shahararren abi ne radina billahi rabban, kowa yana yi mana.
Na'am. Na sosai sosai, kuma maganganu ne wanda in ka ji su zaka ji nasa ɗinsu ya yi daidai, addu'a ce sosai.
Yayi daidai, abu ne mai kyau, amma daga Allah yake ko ga a'imma? Ya ce la wala ba wani dalili.
Na'am.
So babu da haka mu a makarantar mu ba wani abin da ba za a dora shi a bahasi ba. Mu abin da ba mu yarda ba, jahili ya zo ya ce abu kaza bai yarda da shi ba, bai magana shi ba ta da kima, ba ta da daraja.
Na'am.
Saboda menene? Jahili ne. Amma malami ya zo ya ce ban yarda ba, tashin farko ba inkari za a yi mishi ba.
Me yasa baka yadda ba?
Hatu burhanakum, me yasa baka yarda ba?
Sosai.
Ya ce wasu al'amura ne suka sa ni ban yarda cewa Suwaiba fa ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ya ce dalili na na farko, ruwayoyin nan da malamai suka ruwaitan mana cewa ta shayar da manzon Allah karo da juna suke yi. Ruwayoyi ne masu karo da juna.
Na'am.
Ya ce bari in baka misali. Ya ce ruwaya ta farko ta ce ta shayar da shi kwanaki.
Na'am.
Kwana nawa ne ruwayan nan bata gaya mana ba.
Ba a faɗi ba sosai.
Ruwaya ta biyu ta ce ta shayar da shi wata 4.
Na'am.
Ruwaya ta gaba ta ce ta shayar da shi kwana 3.
Na'am.
Ruwaya ta gaba ta ce ta shayar da shi kwana 7.
Na'am.
Yau afwan, ya ce ruwaya ta gaba ta ce ta shayar da shi wata 4. Ya ce a lokaci guda in muka yi la'akari da wannan ruwayoyin na Suwaiba ta shayar, sai mu ɗauka maganar mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta shayar.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ruwaya mi ta ce muna? Wata ruwaya ta ce kwana 3 mahaifiyar manzon Allah ta shayar. Wata ta ce kwana 7, wata ta ce kwana nawa?
Wata ruwaya kwana 7, wata kwana 9.
Kwana 9.
Na'am.
Ya ce akwai zance kili, shi kuma ya ce menene wata 7 wanda mun karanta.
Na'am.
Ya ce shi yana so ya gwama ne tsakanin mahaifiyar manzon Allah ta shayar da maganar Suwaiba ta shayar.
Suwaiba ta shayar sosai.
Wani zancen bai haddade mana mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iya kwana nawa ta shayar da manzon Allah ba.
Sallallahu. Na'am.
Wannan kaga yanzu yana da zantuka guda biyu. Na farko, ruwayoyin da suka ce Suwaiba ta shayar da manzon Allah ruwayoyi ne da suna karo da juna. Wannan a gefe na farko. A gefe na biyu muna da ruwayoyin cewa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta shayar da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Tsakanin ruwaya kwana 3 da kwana 7 da kwana 9.
Na'am.
Ya ce in muka zo muka ɗauki ruwaya ta uku, za mu ga cewa Halimatu Sa'adiya ta karɓi shayar da manzon Allah ne a ranar raɗin suna.
Sosai.
Kaga wannan yana nuna yaushe ta karɓe shi, 7 ga wata.
Na'am. Sosai.
7, ranar 7 ga haihuwar shi.
Sosai.
A wannan kasuwa ɗin da ake yi ta a masu ɗaukan jarirai.
Na jarirai na na'am sosai.
Wannan yana nuna muna da abu uku. Abu na farko, Suwaiba ta shayar da shi, wanda malamai sun yi mana saɓani yaushe ta shayar da shi.
Na'am.
Na biyu, mahaifiyarsa ta shayar da shi.
Na'am.
Na uku, Halimatu Sadiya yaushe ta karɓe shi?
Sadiya.
7 ga wata.
Na'am.
Yake cewa sannan baka zo muka kalli na huɗu, shine bayan Halimatu Sadiya ta shayar da shi, ba wanda ya ƙara shayar da manzon Allah.
Ba wanda ya shayar da shi sosai.
Ya ce don Allah don annabi mu tsaya mu yi tunani. Yaushe Suwaiba ta shayar da manzon Allah?
Na'am. Idan dai ya kasance Halima
Idan dai mahaifiyar shi ta shayar da shi, kuma muka yarda shayar wannan kwana 7 zuwa 9, kuma Halima ta karɓe shi a 7 ga wata, yaushe labarin Suwaiba ya shigo a ciki?
bakwai ce, kuma Halima ta karɓe shi. Na'am.
Yaushe labarin Suwaiba ya shigo?
Suwaiba ba ta da dauri a nan cikin shayar.
In ka ce wasu sun ce kwanaki ne, ya ce kwanakin nan haddade muna su mana.
Sosai.
Ruwayoyin da suka haddade nawa suka ce muna? So ka zo ka ɗauko su ka haɗa su da waɗannan abubuwan ka gani zai iya yiwuwa ka karɓi natija. Wannan yasa ya ce kuma malaman nan suka sha wahala suka kasa jam'insu. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Me yasa?
Na'am.
Saboda wasu abubuwa ne masu karo da juna. Ya ce me yasa ba za mu yi wurgi da ƙwallon mangoro mu huta ba? Sai mu ce Suwaiba ba ta shayar da manzon Allah ba saboda ba wani dalili.
Na'am.
Ya ce wannan ƙarina ta farko, me yasa na yi shakka akan ta shayar da shi? Zuwa na ce mahaifiyar manzon Allah ya tabbata ta shayar da shi.
Sosai.
Halima ta karɓe shi 7 ga wata.
Na'am.
Mahaifiyar shi nawa suka ce mana ta shayar da shi? Wasu su ce kwana 3, wasu su ce 7, wasu su ce 9.
Bakwai tara. Na'am.
Malam Kili ya zo ya ce mana wata 7. To idan haka ne muka karɓi 7, yaushe Suwaiba ta shayar da shi?
Na'am.
Idan Suwaiba ta shayar da shi, in mun karɓi 3, me yasa ta zo ta shayar da shi?
Sosai.
Wannan yasa masu cewa ta shayar da shi suka ga cewa akwai buƙatar ko su ce mahaifiyar manzon Allah tana da ƙarancin ruwan mama, ko su ce asasan ba ta da shi.
Allah. Sosai.
Inda za ta iya shayar da shi kwana 3, me yasa ba za ta daure har zuwa 7 ba?
Me yasa ba za ta kammala ba har kwana 7 ɗin? Sosai.
So ya ce wani abu na farko da ya sa ni shakka shi ne wannan. Ya ce na biyu, yaushe aka yanta Suwaiba nan? Suka ce lokacin da ta kai ma Abu Lahab labarin cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Labari. Sallallahu alaihi.
Saboda daɗin da Abu Lahab ya ji, wannan ya yanta Suwaiba. Wasu malaman suka ce la, wallahi ba lokacin aka yanta ta ba, shekara 50 kusa kusa da hijira aka yanta ta.
Na'am. Na'am.
Ya ce wannan shi ma yana daga cikin abin da ya ƙara sani shakka cewa da gaske ta shayar da shi, saboda sun ce sai da ta je aka yanta ta sannan ta zo ta shayar da manzon Allah.
Na'am. Sai ta shayar da.
Da gaske an yanta ta ɗin?
Na'am. Na'am.
Malaman nan suka zo suka yi mana saɓani. Wasu suka ce lokacin aka yanta ta wannan yasa aka sassauta ma Abu Lahab abin nan. Wasu suka ce la wallahi ba yanta ta ba, sai bayan shekara 50 aka so aka yanta ta. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a aiko shi. Suka ce na Khadija tana ƙoƙarin ta siye ta a gurin Abu Lahab saboda ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa Abu Lahab ya rayu.
Abu Lahab ya ce ba zai saida mata ba zai saida mata.
Na'am. Sosai.
Wasu suka ce la, manzon Allah ya zo ya fanshe ta, an kai an sa ta za a sayar, ya zo ya ce ya ma Abu Lahab alkawari zai yi aiki ya biya shi kuɗin shi. Ƙarshe dai Abu Talib ya zama zaminin shi.
Na'am.
Za ka ga cewa shi kan shi yaushe aka inta ta, malaman nan sun kawo mana kila wakala akai.
Wani magana akwai cece kuce akai sosai.
Ya ce wannan shine dalili na biyu da ya ƙara sani shakka cewa da gaske fa wai da gaske ta shayar da shi.
Na'am.
Da gaske ta shayar da shi. Ya ce abu na biyu da ya ƙara sani alamar tambaya, wallahi Maulana ya ake ta shayar da waɗannan mutanen guda uku da kuma nonon ɗanta Masruhu.
Na'am. Na'am.
Ya ce mai ruwayan nan take ce muna ta shayar da manzon Allah da Hamza da Abu Salama da nonon ɗanta Masruhu.
Na'am.
Ya ce inna zalika la yakadu yasihhu. Wannan maganar dalilai na tarihi suna nuna ba fa gaskiya ba ne fa.
A zo a duba mace za ta iya shayar da waɗannan yara.
La, bari ka ji shi ta ina ya shigo. Ya ce mu zo mu duba tsakanin manzon Allah da Hamza shekara nawa ne.
Yawwa.
Ya ce wasu malamai sun ce mana shekara 4, wasu malamai sun ce mana shekara 2.
To fa.
Wannan yana nuna tsakanin Hamza da manzon Allah shekara 2 ne a zancen wasu malamai. Wasu malamai suna cewa shekara nawa? 4.
Na'am.
Ya ce zo mu ɗauki fardi na farko, ƙaddarawa ta farko cewa tsakanin manzon Allah da Hamza shekara 2 ne.
Na'am.
Wannan yana nuna lokacin da aka haifi manzon Allah, Hamza ya gama shi, an yaya Hamza.
Sosai, an yaye shi.
Wannan dole shekara 2 an yaya Hamza. Tambaya, wannan nonon Masruhu da Hamza ya sha kuma manzon Allah ya zo ya sha shi, yaushe aka haifi Masruhu ɗin nan?
Shi Masruhu ɗin yaushe aka haife?
In Masruhu an haife shi kafin Hamza, wannan kaga shine zai iya nuna cewa Hamza ya sha nonon Suwaiba na Masruhu.
Masruhu. Na'am.
Ya aka yi manzon Allah ya sha? Tunda manzon Allah ya zo an riga an haifi Masruhu.
Na'am.
In kuma ya zama cewa la, manzon Allah an haife shi ne bayan haihuwar manzon Allah, ya aka yi Hamza ya sha nonon Masruhu? Ya aka yi? Ya ce muna da buƙatar mu kalla cewa shekara 2 tsakaninsu da Hamza.
Na'am. Akan ma ala aqalli taqadir.
Kuma Hamza nonon Masruhu ya sha.
Na'am.
Wannan yana nuna Masruhu ya riga Hamza, ko kuma la akalla ka ce tare aka haife su.
Na'am, sa'an juna ne.
Sa'an juna ne.
Na'am.
Wannan yana nuna lokacin da aka haife manzon Allah an yaya menene Masruhu, an yaya Hamza.
Na'am.
Ya aka yi ta shayar da manzon Allah da nonon Masruhu? Idan la bayan Hamza ne, yaron yana ɗan ƙarami, ya aka yi ta shayar da Hamza? Ya ce wannan fa duka in mun ƙaddara cewa bambancin shekaru tsakanin manzon Allah da Hamza shekara 2 ne fa.
Da Hamza akan shekara 2 ne sosai.
Ya ce in muka ɗauki zancen da yake cewa shekara 4 ne, wannan kaga ishkali fa ya fi girma fa.
Na'am. Sosai.
Cewa ya aka yi. Wannan yasa ya shiga kawo duk wata hanya da malaman nan za su iya kare cewa lalle sun sha nono ɗaya da yamma da gabas da suka yi.
Su tare na sosai.
Ya ƙare ya ce bari in takaita muku zance. Dalilai na tarihi ba wai suna nuna tsakanin Hamza da manzan Allah akwai shekara 2 ko 4 ba ne ba. La, shekara 10.
Na gode.
Ku daina magana shekara 2 shekara 4, balantana ku yi dama da hagu.
Ku a yi tunanin cewa za su haɗu.
La, ƙara'in na tarihi suna tabbatar da shekara 10 ne tsakanin manzan Allah da Hamza. Ya aka yi wanda yake tsakanin su shekara 10, manzo kuma mata ta zo ta shayar da su da nonon yaro ɗaya.
A ce kuma su an shayar da su lokaci guda.
Ce malakum kaifa tahkumun?
Afala tadhakkarun.
Ya ce ya aka yi ka gano haka? Ya ce la mushkila. Ya ce ku zo mu kalli ƙara'in da tarihi.
Da yake suna ta yi mana maganar lokaci, ban san ba ko mu kammala.
La mushkila, zama mai zuwa, inna Allah ma'a sabiri na malam.
In kun kusa kai gaba mu kai gaba, in kuma za mu
Eh, mun yi kusa gaba, za a iya bani minti 2.
to shikenan mu kammala mu kai gaba sai mu abu.
Eh. Ya ce mu zo mu kalli, an ce Abdulmuttalib ya yi alwashin Allah ya bashi ‘ya'ya 10 zai yanke ɗaya.
Sosai.
Wannan yana nuna sai da 10 nan suka kammala.
Sai da suka kammala.
Kuma suka zo suka ce mana Abdullahi shi ne ɗan ƙarami a ciki. Wannan yana nuna Hamza ya girme shi. Wannan yasa wasu malaman suka ga kai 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 wallahi in muka yadda da haka ba za mu iya tabbatar da su ba ta sha ba. Suka ce la, ‘ya'ya 13 yake da su. Ce la, me muka sani 10? Goman nan sai da suka tattara, kuma Abdullahi shine ƙarami.
Kuma Abdullahi shine ƙarami.
Wannan yana nuna Hamza ya girme shi.
Sosai. Sosai.
Hamza ya girme shi. Ya ce saboda haka in ka tattara waɗannan ƙara'in yaushe aka haifi Hamza, za ka kai ya zuwa ga yaƙini tsakanin Hamza da manzan Allah akwai shekara 10 wani abu. Ya kai so ya bata shayar da Hamza ta shayar da manzan Allah. Ce wannan kawai tatsuniya ce, alhaqu wal insaf.
Sosai.
Zama mai zuwa na kammala Malam Mustafa, kan ci lokacin masu kallon wannan, masu kallo su tsaya su yi lissafi akan dalilan shi insha Allah.
To insha Allah muna godiya sosai ma. Ina sosan gaske. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne. Insha Allah muna da
Yawa insha Allah zama mai zuwa zan kammala insha Allah Malam Mustafa.
sosan gaske insha Allah. Kenan dai masu kallon mu su dakace mu insha.
Sosai, kuma masu iskalar su tattara iskalan su su ajiye, na kammala sai su bijiro da su.
Na'am. To insha Allah ana ce mana ma muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Mustafa, barka da dare.
Barka da warhakan, ya haƙuri.
Alhamdulillah, fama da wuri da mu masu kira.
Alhamdulillah, barkanmu da warhaka.
To muna isar da godiya kuma da su malam da su Sheikh Umar Yusuf Judi, dai muna isar da gaisuwar mu Sheikh Yusuf Umar Judi.
Na godiya ƙwarai malam.
Malam yana tare da ku.
To muna kuma zai isar da farin ciki wannan shiri da yayi gaskiya, kuma ko ba komai in za mu bi tarihi da duk da mu ba malamai ba ne, amma dai a tarihin ranaku ma dai an ce a shugaban rana ita ce Juma'a.
Na'am.
To mu kaga ko ta wannan muka dogara, to ranar Juma'a ita ce shugaban ranaku. Da mu a iya koyarwar a sar da mu da aka Ahlul Bait ran Juma'a kafin Allah, kuma shi ya fi kamata hankali.
Na'am.
Za ka je muna isar da ainihin farin cikinmu da kuma shauƙinmu da murna da wannan al'amari.
To muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala.
Wannan muna godiya ƙwarai malam.
Sunana Ahmad B. Tongo daga Bajoga.
Malam Ahmad, shigowa.
To Malam Ahmad, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
Amin, amin. Kuma muna barin addu'o'in ku da kamar kullum.
To insha Allah mu ma muna baran naku insha Allah.
Muna bara malam.
Masha Allah.
Insha Allah muna godiya sosai. To masha Allah malam, muna da sako daga Muhtar daga Potiskum, yake cewa salamu alaikum Mustapha, a isar min da saƙon gaisuwa ga Sheikh Yusuf Judi, kuma muna taya mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi salam murnan haihuwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Malam Muhtar, muna godiya, kuma malam ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma saƙonmu daga wannan malam yake cewa salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam Salu Gana, da farko muna ga da kai mai gabatarwa da Malam Yusuf Judi.
Malam Salihu, barka da shigowa. Malam yana tare da
Malam Sani, muna
Ba ya
ku.
godiya ƙwarai.
kayatar, ya kayatar, mun gode, mun gode.
To insha Allah muna godiya sosai Malam Salihu, alkhairi ya kai ga mutanen Ghana gabaki ɗaya.
Na godiya malam, Allah saka da alkhairi. Godiya ƙwarai.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu kenan, da fatan zai sake kira. To malam mai wannan sako yake cewa Mustapha Garba tare da babban bakonmu mai jawabi Malam Yusuf Judi muna muku fatan alkhairi. To malam, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi, kuma Allah ta'ala ya maimaita mana waɗannan ranaku. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam baya jin mu, muna godiya sosai. Malam, muna da sako daga wannan namba a ƙarshe 2268. Kita assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, da fatan alkhairi ga Mustapha tare da babban bako Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi, Allah ya kare mana jagora. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Al'ami.
Barka malam, barka da warhaka.
Yaya ƙoƙari ya jama'a?
Alhamdulillah malam.
Alhamdulillah malam.
Kwana da yawa. Suna na Sani Mu'azu, ina miƙa gaisuwa ga Sheikh Malam Yusuf.
Da gaske kwana da yawa Malam Sani Ma'azu.
Ai malam, ba kwana ba ma kwana da yawa bane, da yawa da yawa ya kamata a yi ta'akidi.
Kwana da na amsawa sosai malam.
Lallai ne a mafarke mu duka da ƴan uwa da dukkan mutane dai muna neman afuwa insha Allah mun dawo kan hanya.
Fatan dai ana lafiya.
Alhamdulillah, sai godiya ga Allah.
To masha Allah Malam Sani Mu'azu.
Muna addu'a ga jagora, ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kariya da karama. Allah ta'ala ya mutane ya tabbatar da mu a tafarkin manzon Allah da iyalin gidansa.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allahumma.
Allah dai ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Irin waɗannan maganganu sai ku masu ƙarfin ƙwaƙwalwa wanda zai zauna ya wannan bahasin ya fito ya faɗa.
Na'am.
Gaskiya wato zuciyar gaskiya sai wanda Allah ya salance ma. Dan irin waɗannan kazaman maganganu a ce
Sosai. Malam Sani
ce babanka ake faɗa masu, ai kaga abin yayi muni da yawa.
Na'am.
To amma dai da yake su ahli sunna addini a gurin su fara sahabi ne, ko da annabi zai wulaƙanta sai suka ɗauki abin a matsayin ilimi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya shirya ta da rabo, kuma Allah ya mana maganin sa. A tashi lafiya malam.
Alfarman sai muna godiya sosai Malam Sani Mu'azu, Allah ta'ala ya bada lada.
To Malam Sani Ma'azu, muna godiya ƙwarai.
Haba.
To insha Allah malam mai wannan sako yake cewa kuma to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Rahma.
Na'am, malam, ina fata alheri.
Malam muna godiya, barka.
Ina gaishe da malam.
Na amsa sosai
Muna
Malam yana
malam.
ina gaishe da malam
Malam yana
Na amsa sosai malam.
da mai gabatar.
ansawa.
Muna godiya sosai.
Na'am, sunana Alhassan Hassan daga Ghana.
Mala Alhassan, muna godiya sosai.
Malam Hassan, muna godiya ƙwarai. Mun gode ƙwarai.
To,
To Mala Alhassan, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
sira.
Mun gode ƙwarai. Mun gode.
Amin. Amin.
Insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Malam, muna da wani sako daga Abdulrazak kenan. Malam Abdulrazak yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara hasken makaranta. To muna godiya sosai Malam Abdulrazak, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allah sai kuma to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Ibrahim Mukhtar, barka da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Wa alaikum salam Malam Ibrahim.
Wala Allah.
Assalamu alaikum Malam Ibrahim.
Ko ya zama yana jin mu, mu ba ma jin shi, ko ya zama shi ba shi ma baya jin mu.
Eh lalle haka na fi tsammani, sai kaman sabis din bai da.
Network ɗin da wala Allah kila zai yana da matsala.
To Malam Ibrahim, insha Allah Malam Ibrahim zai sake kira kenan, muna godiya sosai. Sai wannan nomba daga Niger shi ma da yake cewa assalamu alaikum ya maulati ya Fatima. To muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya samu a cikin masoya Saida Fatima salamullahi alaiha na gaskiya. Sai sako daga wannan nomba daga Najeriya kenan 3575 ce salamu alaikum Mustapha, dan Allah a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Muna muku barka da zagayowan ranar haifuwar Saidatu Nisa'il Alamin. To insha Allahu Malam ya ji saƙon gaisuwanka, saƙo daga Murtala Wazir kenan. Malam Murtala, Malam ya ji saƙon gaisuwanka.
Na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi baraza.
To Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Na gode ƙwarai.
To aka muka dai wannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam, barka da warhaka.
Barka da sayyidi, ya himma ya ijtihadi.
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari ya ibada.
Alhamdulillah.
To masha.
Muna sauraron. Wa alaikum.
To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Muna godiya ta yanke, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim Mukhtar, barka da shigowa, ya haƙuri?
Alhamdulillah, Kali Ibrahim Mukhtar daga Najeriya.
Haka Malam Ibrahim Mukhtar, muna na'am.
Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Alhamdulillah, duk kun gaisuwa gurin Malam Yusuf Judi. Dama wannan gaisuwa ne na musamman aka ce in isar.
To ina
Akwai sai
Malam yana
godiya ƙwarai.
Haruna Abdurra'u nashi. Ya ce da Allah ya mika saƙon gaisuwa na musamman a gare sa.
na'am. To
Ina godiya
Sannan akwai
alkhairi.
ƙwarai.
kuma shi ma yayansa Malam Ma'azu Abdurra'u.
Na'am.
Ina ma tare da kai a yanzu haka, ya ce da Allah yana gaisuwa kuma shi masoyinka ne, shi ma mai kaunanka ne.
Na'am.
Ni ma
Allah wannan
Alkhairi.
masoyin shi ne sosai malam, ina godiya ƙwarai.
sako ne na gaisuwa na musamman, kuma sannan suna ce murnan zagayowar maulidin sai da azhar, Allah ya bar mu tare da ita duniya da lahira. Muna roƙon kuma Allah ya bar mu tare da jagoran mu duniya da lahira, ya kara masa lafiya.
Salamullahi alaiha.
Kiyaye shi, ba
Alfarma annabi da Ahlul
Hafizahullah.
shi kariya ta musamman.
Bait.
Muna godiya malam, a tashi lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Muna godiya Malam Ibrahim Mukhtar, alkhairi ya isa gare su gabaki ɗaya.
To Malam Ibrahim Mukhtar, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Gode ƙwarai, Allah ya saka musu da alkhairi. Na amsa sosai Malam Haruna da Malam.
Na'am.
Na gode ƙwarai, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Na'am, Malam, sai sako daga Muhammad daga Niger kenan yake cewa barkan ku da warhakan. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam, barka da warhakan.
Barka sayyidi, ya himma.
Alhamdulillah malam, ya haƙuri ya ibada?
Alhamdulillah, wallahi muna gaida sayyidi sosai sosai.
Na'am malam.
Na godiya ƙwarai malam.
Wallahi muna jin program, muna jin daɗi wallahi.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya.
Amin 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 wallahi. Salamu alaikum.
Yawa ku rage sautin ti.
To malam, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam daga Lagos, muna godiya sosai. Insha Allah in dai an sake kiran mu Sai zamanto an rage sautin TV sai a ce mu ta waya insha Allah. Muna godiya sosai. Malam Muhammad daga Niger yake cewa to ana ce muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam barka da war hakan, ya haƙuri. Na'am.
Alhamdulillah. Ya farin ciki kuma.
To alhamdulillahi, Allah ta'ala ya maimaita mana.
Shugaban matan halitta gaba ɗaya.
Na'am.
Salamullahi alaiha.
To akan mukallan Allah ta'ala ya sassaka muku da alheri. Farko dai ka isar min da gaisuwa ta musamman ga Sheikh Malam Yusuf Umar Judi.
Alfarman Sayyida Zahra.
Na godiya ƙwarai malam.
Malam yana tare da ku.
Allah ta'ala ya saka da alheri. Kuma
Ilahi.
Na gode ƙwarai.
alhamdulillah a kuna ta ƙoƙari wajen fitar da mutane daga cikin shubha.
Na'am.
Dan gaskiyar magana wannan lamarin da ake yi ya zamanto da dama akwai su kansu amaye da dama, wato mutanen gari za ka ji suna cewa to ai su a yi ƙoƙari mana idan abin da su malam suke faɗa ba daidai ba ne a samu wasu waɗanda za su ƙalubalance su, tunda sun ce suna shirye kuma za a iya kiran su ta waya, in ba haka ne mutum ya kawo abu.
Na'am.
To amma gaskiya in kuma ba za a iya fitowa a yi haka ba, to gaskiya sun yarda cewa to wannan tafiya ita ce gaskiyar magana, ita ce gaskiya, ita ce daidai kawai.
Na'am.
Subhana Allah ya saka muku da alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara haske, ya ƙara buɗi. Kuma muna nan muna ta sauraron Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullah.
To alfarmar
Gode, a tashi lafiya.
Muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
mun gode ƙwarai malam. Gode.
Insha Allah. Muna godiya sosai.
To Allahumma amin malam, mun gode ƙwarai.
Insha To insha Allah malam yana to insha Allah malam.
Mun gode ƙwarai.
Yawwa, Malam Muhammad yana isar da murnan shi na zagayowar ranar Maulidin Sayyida da kuma fatan alkhairi. To Malam Muhammad da Malam ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ta'ala ya ƙarfafi zumunci. Sai saƙonmu daga Muhammad. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wayan shi ya yanke. Malam Muhammad Alhaji daga Potiskum yake cewa muna godiya Malam, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu Malam ya ji addu'an naku, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allah Malam, sai kuma sako daga wannan dan uwan shi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam barka da warhaka.
Barkan ku da warhaka malam.
Barka Malam, ya ƙoƙari ya ibada.
Wallahi alhamdulillah, ya Malam Umar Yusuf Judi?
Malam yana tare da ku.
Lafiya ƙalau malam.
A to muna masa fatan alkhairi, ɗaya ne daga cikin jikokin Sayyida Zahara.
Muna godiya ƙwarai malam.
Salamullahi alaiha.
Na kira da in taya mun murna da samun ta a waraka a cikin al'umma, musamman a wannan zamani.
Na'am.
Mutum yana neman waraka, to in ya riƙe wannan janibin insha Allahu ya riƙe mafita.
Na'am.
Yawa kuma wannan kiran da kuke yi, Allah ya saka muku da Sayyida Zahara da manzon Allah
Allahumma
Alfarman Sayyida Zahra.
da sauran a'imma. Muna muku fatan alkhairi, musamman malam Allah ya ƙara masa tsawon kwana da rayuwa mai albarka, albarkaci zuri'arsa duniya da lahira.
Na'am.
Allahumma amin.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Haka Malam Mustapha, Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Daga nan Adamawa ne.
Malam
To malam
Ta Adamawa.
muna godiya ƙwarai.
muna godiya sosai, alkhairi ya kai ga mutanen Adamawa.
Muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Insha Allah, insha Allah. Sai da
Muna godiya sosai Malam, Allah ya ba da ladan zumunci.
Malam gaishe mun da malam sosai da sosai, ina
Malam
Na godiya
gaishe shi.
yana tare da ku sosai.
ƙwarai malam, na gode ƙwarai. Allah ya bar zumunci. Na gode ƙwarai.
Gode na.
Na gode. Na gode.
Na'am, to akar makalla mai wannan sako daga Najeriya 0392 ce salamu alaikum, muna muku fatan alkhairi, a gaishe min da Malam Judi da ƙoƙari. Sako da ga Muhammad Mustapha kenan. Muna godiya Malam Muhammad Mustapha. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah, malam, barkan ku dai.
Barka malam, ya haƙuri, ya ibada?
To alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam.
To ina miƙa saƙon gaisuwa na ga babban bako.
Malam yana tare da ku.
Malam Sheikh Umar Yusuf Judi.
Na'am.
Na godiya ƙwarai malam.
Da sannan ina ma 'yan uwa ɗaukacin musulmi baki ɗaya.
Na'am.
Fatan ina musu murnar zagayowar haihuwar Sayyida Zahra alaihi salatu.
Allah ta'ala ya maimaita mana.
Allah ya maimaita mana.
Yawwa malam, ina da ƴar tambaya ne da Allah.
To bismillah malam.
Bismillah malam.
Yawwa, a dan misali yanzu, kuna ji na?
Eh, sosai muna ji malam, bismillah.
Sosai sosai muna jinka sosai.
Yawwa, idan misali aka yi haihuwa, ina so in san kamar lokacin da zai iya shiga, misali idan kamar yau daddare aka yi haihuwa ne kamar irin ƙarfe 4.
Na'am. Na'am.
To ina so in san a wannan lokacin da aka yi shi, to yana cikin misali kamar Juma'a ne, daren Juma'a ne ƙarfe 4 aka yi haihuwa.
Na'am. Na'am.
To ina so in sani ya riga ya shiga kenan Asabar ne ko kuwa dai yana nan a Juma'a?
Yana a Juma'a, na'am.
Eh, abin da nake so in sani kenan, ina muku fatan
Tambayin ta
Ta
alheri, Allah
huta sosai.
bayyana, ta bayyana sosai malam.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada. To malam, muna da sako daga wannan namba 6409 yake cewa salamu alaikum malam, da fatan alkhairi. To insha Allah malam, muna godiya sosai kuma tare da yi muku kuma fatan alkhairi. To aka maka ban san ko za ku an sami shi tambayin shi ba kamar musamman.
Sosai, sai dai shi insha Allah Malam Ibrahim.
Muna da wani bisa da layi, afon malam.
La ba matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kuma tare da Ibrahim daga Bauchi.
Ahlan ahlan Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Masha Allah, ni ba tambaya zan yi ba, ba iskali zan yi ba.
To masha Allah, bismillah Malam Ibrahim.
Abin da nake so karantarwan ku in da ku karantar sai a yi tambaya akan maudu'i, akan maudu'in da ake karantarwa.
Shawara zaka ba da. Mhm. Na'am.
In kuma za ku buɗe filin gaishe-gaishe ko filin Zaɓi Sonka, wannan kuma ya bambanta da karantarwar da ake yi.
Na'am. Na'am.
Kullum muna so mu da mu kira ba za a ɗaga ba, sai a kira wanda suke kira yi gaisuwa kawai su shige. Mu da muke so mu yi tambaya ko mu yi iskali ba a ba mu dama.
Yau an ɗaga. Na'am.
Na fi sati 4 ina kira.
Na'am.
Amma ba a ɗagawa, dai shiga ba a ɗaga ba, amma ya zaɓi wanda su za su gaishe da malam ne kawai, sai a ɗauki wani su gaishe da malam ya shige.
Wala Allah mai ɗagawa ya san gaibi yau da yake ya gane cewa ba iskali za ka yi ba, shi yasa ya ɗaga ko.
Yawwa, shi sa ba ya ɗagawa.
A kenan ya san gaibi.
Yawwa, shi sa ma ba su ɗagawa.
A nace ya san gaibi, baka amsa ba.
A gaibi kan ai yanzu kan waye san gaibi ne ko ba gaibi ba, tunda ana kiran mutum ba za ku ji ya faɗi sunan shi
Ya to in bai san gaibi ba ya ya gane cewa
Ya ake ya ɗaga naka.
sunan wane wane.
ya aka ya gane ba iskali za ka yi ba, shi yasa ya ɗaga.
An ya sai ku buɗe ko filin gaishe
La mushkila, yi iskalat ɗinka da ka tashi wancan lokacin.
gaishe gaishe ko ku buɗe filin gaishe gaishe, ba filin kantarwa kuke buɗe ba. Ba a ba mu dama mu yi tambaya ko mu yi a isa man da sako babu.
Na'am Malam Ibrahim. Yanzu kai tambaya Malam Ibrahim.
To yanzu ka yi tambayar ka Malam Ibrahim tunda an ɗaga ai.
Malam Ibrahim Bauchi, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da da yake
Muna godiya ƙwarai, mun ji daɗi sosai da ya shigo, musamman ma ya daɗe bai muna tuhuma ba, ga yanzu ya shigo ya yi tuhumar shi.
sosai kuma yau gashi ranar Maulidi ce ma kuma ka gani mun ji daɗin ka shigo insha Allah.
Eh, mun ji daɗi sosai sosai.
Allah ya ba da ladan zumunci.
Allah, kaga Malam Haruna ya fi shi daɗewa yana ta ƙoƙarin kira bai samu ba.
Bawa Allah.
Kaga wala Allah.
Kabiru ana haka ma kwana biyu ba a same shi ba sosai insha Allah.
Kaka kwana biyu. So shi Malam Ibrahim na da akwai wata tashar salafiya da ake kira ne. Ya da zai yi ya tambaye su ya ake kira ne, da ake haɗawa ne.
Da zai fi iya gane maudu'in sosai sosai sosai.
An san namba ɗin ko ba a san namba ɗin ba.
Gaskiya
Asasan tsakanin telefon da masu haɗa mu ya al'amarin yake. So zai gano cewa ba yanda yake tsammani ba ne.
sosan gaske. Yanda yake kaddara kadiyar
Saboda shi yanzu yanda yake kaddara al'amura ɗin wasu abubuwa ne da duk wanda ya san yanda ake wannan program ɗin ya san alhaƙu wal insafu yana magana wani abu ne da bai sani ba gaskiya.
ba haka ba ne filwakai.
Wala bai sani ba wallahi malam.
Gaskiya ba wani dalili akan abin da yake faɗi.
Zarge-zarge ne kawai malam. Wala illa kuma in ana jin tsoron iskali ya bana Malam Ibrahim Bauchi ba.
To afuwan malam. Gaskiya.
Saboda shi nashi ai ba wai iskali yake ba, abinda muka faɗa yake Kaga da muka ce suna cewa 'ya'yan annabi suna wuta, da ya kira mu yayi tabbatar da abinda muka yi To kaga kai da kake taimakon mu.
ya tabbatarwa yake. tabbatar sai. Ne kai abokin an tafiya.
Allah kare, muna godiya ƙwarai da Ibrahim Safi, mun ji daɗi, Allah saka da
sosai. Wannan wanda ya tambayin ban san ba za a bar
yana da dangantaka ne da urfi, wannan za mu yi magana fiqhu.
Na'am.
Kaga a bisa ka'ida in dai ƙarfe 4 ne, kaga zai zama ranar Asabar ne in sai.
Na'am, in alfijir ya
bullo. Kaga zai zama ƙarfin da kaga da rabin dare ya wuce zai zama cewa an shiga. So a bisa ka'ida daidai yadda ya tambaye shi ƙarfe 4 zai zama cewa ranar Asabar ne. Amma a nan in yana so ya yi taron raɗin suna ne, wani yana da alaƙa da urfin su gaskiya.
Sosai.
Cewa a irin wannan lokacin kaga mu a al'adar mu ba sa lissafa shi a matsayin Asabar ta shigo.
Sosai,
suna lissafawa dare ne, saboda haka zai ɗauka ranar Juma'a ne. Musamman ma mun faɗa muhimmi ranar da aka haife shi ya zama yana da wannan suna ɗin. So hakika wannan kaga in yi ranar Juma'a ɗin ba wani iskaliya daidai da urfi. Wannan Malam Ibrahim Abdallah zai ƙarin bayani insha Allah.
Insha Allah muna godiya sosai, ana ce mana ma lokaci yayi halin shi insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.